Wani abu a buɗe cikinta, ba za a ga randan nono ba, amma sai kai wata 10 kaza kana shan nono, wani ma sai shekara bai. Allah ya ce: "Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada." Babu randan nonon, amma za ka sha ka ƙoshi har ka kai inda za a yaye ka. Yanzu wanda ya ma wannan kuma shikenan, sai zaman to bayan kayi ba ka da hankali ya baka, kuma yanzu kayi hankali sai hana ka. Allah ta'ala ya ce: "Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha," sai ce mi? "Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim." Allah ya ce nawa ne ke da kwai dabbar da ba ta iya ɗaukar arzikinta, ba ta iya ɗaukar abincin da za ta ci, kawai in lokaci yayi za ta ci, za ta ci. Allahu yarzuquha wa iyyakum, Allah ke arzuta ku ma masu hankali, Allah ne ke arzuta ku. Ka tsaya kai tunani mana, wai barewa a daji wa ke kai mata disa? Eh, ka tsaya ka wannan mana, ba tana kama da akuya ba? Akuya da take ta dawo hannunka ka daure, sai kake zuwa ka nemo ciyawa da disa sai ka kawo mata. Allah ne ya kaddari arzikin ta ya zo a hannunka, kuma kana kiwata ta ne dan in ta yi ta yi kiba ka yanka. Amma waccan wanda ba a jiran ta yi kiba a yanka, wake ba ta disa da ciyawa? Shine Allah. Shi yasa wani mai hikima ya ce: "Walau kanatil arzaqu tati alal hija halakna idan min jahlihin al bahaim." Wai da hankali ke sawa dan adam ya tara arziki ko ya samu abin da zai ci, halakna idan min jahlihin al bahaim, da dabbobi sun mutu. A cikin dabbobi akwai wanda zaka iya cewa yana da rami, bera da nashi da ba nashi ba ma zai zo ya kawo ramin shi aji, haka ne? Tururuwa za ta iya kawowa ta aji, amma tsuntsu ina yake ajiya? Shi yasa annabi ya ce ka dogara ga Allah, ka tashi ka nema. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, sai ce la razaqakum kama yarzuqu at-tayr tagudu khimasan wa taruhu bitana. Shi yasa arzikin kowa a wurin Allah yake. Kalmar kowa ina ba mutum kaɗai ba, ka iya cewa ma arzikin kowa da komi. Ya zo a cikin asar, wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna tafiya da shi da Mu'az dan Jabal. Na'am, suna tafiya tare da Mu'az dan Jabal, sai ya ga wani tsuntsu yana buɗe bakin shi yana rufewa. Sai annabi ya ce: "Mu'az, wannan tsuntsun ka san me yake cewa?" Sai ce: "Allahu wa rasulu alam, Allah da manzonsa shi kaɗai suka sani." Sai ce: "Wannan tsuntsun da kake gani makaho ne, gashi ba hankali, ai daba ba hankali ko kuma ba ido, ina zai je ya kiyo? Yana buɗe bakin shi yana faɗi." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arziki ne yake nema a wurin Allah. Annabi bai kare ba da labari ba, sai ga fara ta faɗa a nan, shi kuma sai haɗe ta. In mutum yana tunanin arziki, inda za ƙara gano cewa arziki a hannun Allah ne, ko mai arzitawa shine Ar-Razzaq, shine Allah. Ka bincika a garin nan, ba za ka rasa mai mata huɗu ba wanda ya rasu. Inda cewa arzikin mai gidan shine mai arzitawa, Allah ne yake bado arzikin su mai gida ya kawo, daga ya tafi sai kawo wani wanda zai kawo. Inda shine mai arzitawan, kamata idan ya rasu bayan sati ɗaya uwar gida ta rasu, a sati na biyu mai bi mata rasu, a sati na uku ta tsakiyar ta rasu, a sati na huɗu amarya ita ma ta rasu. Bayan shekara bai kamata a samu wani ɗan shi a raye ba, domin ɗan adam baya iya rayuwa sai ya ci. To ya aka yi suke ci? Mai ciyar da su shine Allah, shi kuma baya rasuwa. Wannan ita ce ka'ida za ka ɗauka. Ba a yarda ka zauna baka nema ba. Allah ta'ala ya faɗa cewa wa huwa yut'imu wa la yut'am, Allah shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi. Amma sai Allah ta'ala ya gaya mana cewa abin da kuke shukawa ni nike tsirar da shi in girmar da shi. Allah ya ce: "Afara'aytum ma tazra'un?" Sai ce mi? "A antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fazaltum tafakkahun." A ruwan da yake saukawa ya ce: "Afara'aytumul ma'a allazi tashrabuna?" Sai ce: "A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunziluna?" Kai da adam zai ce na yi aure na aihu, a kai aure dai Allah baka da. Allah ya ce: "Afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun?" Auren da kuke yi, abin da ke shiga mahaifa, ku kuke mayar da shi ya zama mutum ko mu ne? Aikin Allah ne. Nawa ke da komai mace uku bai taɓa aihuwa ba? Akwai ko babu? Akwai. Akwai wanda ba baya aihuwan ba ne, an auna lafiyar shi lau, matan lafiyar talau, matan lafiyar su lau, lokacin a aihun ne bai zo ba. Duk wani aikin Allah ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya habu liman yasha'u Inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur, sai ce aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Da haka 'yan uwa, mu tashi mu nema, amma mu dogara cewa Allah shi ne mai badawa. Kaka yarda da wayonka. A garin nan akwai wanda ya fi ka wayo, amma ba kai ka fi shi samu. In ƙarfi ne, akwai wanda ya fi ka ƙarfi, amma ka fi shi samu. Idan ilimi ne, nawa za ka samu wanda in aka mai wasiƙa sai ya bada an karanta, amma kuma akwai kwantabul ƙarshen shi yake biyan kwantabul, shi mai ilimin ne, shi ko mai kuɗin ne. Haka ne ko ba haka bane? Wa wani suka samu saɓani da kwantabul ɗin shi, yake cewa ni ba dan ma baba da ya sa ni lakwal ban yi ba, ni ka ma isa in ɗauke ka aiki. To kaga wannan ai bai kamata, ya kamata ya ma kan shi faɗa. Kuma wallahi ko yayi, ka lura da wannan wata haka Allah ta'ala ya tsara.